Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda, zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Oppo A88T security ba tare da kaje gurin mai kwamfuta ba. Ga ta dai, Oppo ce A83T, yadda ake cire mata Google security ba tare da kwamfuta ba. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani dai, kowace waya yadda zaka cire mata security ko Google account ta hanyar yi mata hard reset ba tare da kwamfuta ba, za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, to za ka yi amfani da power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na rage ƙara, ka danne su gashi a tare kamar haka. Tana kawo fuska, sai ka saki power ɗin nata, sai ka danne volume ɗin nata na ƙaro ƙara. Za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta. Za ta yi searching na ɗan wani lokaci kafin ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Don haka kar kai tunanin ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban, sai ka jira ta har ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. To, alhamdulillahi, yanzu gashi tana kawo kai zuwa wannan fuskar. Abin da za ka yi shine, gashi nan yanzu tana kan English. Za ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da ita. Bayan ka zaɓi yaren da kake amfani da ita, mu gashi nan tana kan English, da English ɗin za mu yi amfani, sai ka taɓa continue. To, tana kawo kai wannan, sai ka taɓa next. Za ka zaɓi ƙasar kai da kake ciki, ga ta, sorry, religion option ne, za ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To, ni da yake ɗan Najeriya ne, gashi zan zaɓi Najeriya. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki kanin, sai ka taɓa next ɗin nan. To, sai kuma ka taɓa wannan skip ɗin. Sai ka, idan wannan good ɗin baka gan shi ba a kai kamar haka, to sai ka sanya shi tukuna haka. Bayan ka sanya shi, sai ka taɓa continue, sai ka taɓa more ɗin nan, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa agree. To, sai ka sake taɓa wannan skip ɗin, sai ka taɓa wannan skip ɗin dai again. To, sai ka sake taɓa wannan continue ɗin. To, tana kawo ka zuwa nan, ga yana ka ce set as a new Oppo phone ko kuma import data, sai ka taɓa wannan set as new Oppo ɗin nan, phone ɗin nan. Tana kawo ka ne, sai ka taɓa get started. To, alhamdulillah, yanzu gashi ta fita daga security da ke kanta. Za mu shiga cikin setting ɗinta domin mu ga model ɗin nata. Ga about phone, ga ta. Device name ɗinta Oppo A83T, haka kuma model name ɗinta ma gashi nan Oppo A83T version 6, version 7, Android version 7. Yadda ake cire mata Google security kenan, gashi ba tare da kaje gurin mai kwamfuta ba.
Yadda ake cire mata security kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya ba. To, tana nuna ma wannan, sai ka rubuta, ai ka taɓa do not ɗin nan. To, alhamdulillah. To, ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.